Mai sanda ne zuwa ga illahirinmu 'yan ƙasa 'yan Nijar, sakamakon wata muguwar gangara da aka shayo dalilin ci gaba da aikata abin da rayuwar da yawa daga cikinmu take so ta hanyar ɗarme maƙarya gindi, alhali ga gaskiya ana kallonta. Ba yau ba ne muke kaɗa ƙararrawar cewa a yi hankali, a hankali, a lura, a gane. Ba mu hada wani abu wanda ya hiye mana wannan ƙasa tamu mai duban albarka. Kuma sai da zaman lahiya da kwanciyar hankali da jin daɗi a cikin tsarin zamantakewar jama'a ne za mu iya cin moriya da albarkatun da ke da kwai cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Lokaci ya yi na mu daure mu gaya ma kanmu gaskiya irin ta fi sabilillahi, sakamakon miyagun al'amuran da ke ci gaba da kwaruwa cikin ƙasar mu ta Nijar. Amma kowa ya liƙe idanu, ya koma nashi ɓangare, ya ciza, ya liƙe idanu, shi ba abin da ya dame shi, kowa ganin yake yi abin da yadda ku ya ƙone. Alhali wannan matsayi da da yawa daga cikin al'ummar ƙasarmu suka ɗoka abu ne, wallahi ko mu so ko mu kiya, wanda baya aikuwar ɗa da ido. Ku diba yadda aka fancakalar da tsarin zamantakewar jama'a. Taho mu gama nan, taho mu gama can, ramo gayya ta hanyar nuna ba sani ba sabo. Yanzu ku diba abin da ya kwaru jiya wajejen ƙarfe 8:20 cikin gundumar Janju, a wani gari da ake kira da suna Makani, mai nisan kilomita 6 da wani gari da ake ce ma Kutumbu. A kwanakin baya an gabatar da wani al'amari wanda a cewar rahotannin da ke hitawa daga wannan yanki shi ya yi dalilin kwaruwar abin da ya kwaru jiya. An ce an yi ma wasu mutane kashin gilla, a ciki har da masu garuruwa biyu cikin wannan gunduma ta Junju. To yanzu jiya, a cewar wani rahoto da su kankansu jami'an tsaro FDS suka fitar da shi wanda ya shigo cikin hannunmu, suka nuna cewa wasu mutane saman motuna guda biyar suka shigo cikin garin ba tare da ɓata lokaci ba, in suka buɗe ma al'ummar da ke da cikin wannan gari na Makani wuta, abin da ya sanadiyar rasuwar da yawa daga cikinsu. Jim kaɗan aka sanar da jami'an tsaron sojoji, a cewar rahoton sun je wurin, amma ba a san takamaiman wace irin gudunmawa suka kawo domin magance wannan al'amari, wanda ana kyautata zaton cewa ramuwar gayya ce, kamar dangin waɗanda aka kashe a kwanakin baya su ne suka zo suka aiwatar da wannan aiki. Har ila yau a gefe guda, a cewar shi dai wannan rahoto na jami'an tsaro FDS, a wasu garuruwa guda biyu cikin dai gundumar ta Jinju da ake kira da suna Anguwar Daura da kuma wani gari da ake kira da suna Dole, ɗaya na da tazarar kilomita 9 da garin na Kutumbu, ɗayan kuma tazarar kilomita 11 ɓangaren gabas. Wasu mutane saman motuna huɗu sun shigo cikin garuruwan wajejen ƙarfe 9:15 na dare, inda a cikin kowane garin suka yi awon gaba da da yawa daga cikin busashen da ke da kwai cikin garuruwan. A cewar rahoton, mutanen suka kama hanya suka yi arewacin garin a wajen wani tsauni da ake ce ma Balofalo, suka tai da busashen. Har ila yau jami'an tsaro FDS kin sun arkawarta cewa za su zauwa da cikakken bayani a game da lahirin jerin abubuwan da suka faru a sassa daban-daban na wannan yanki da ke cikin gundumar ta Junshu, domin a daƙile wannan matsala gatta ɗauki wani sabon salo kuma ta kai wani matsayin da ba a iya magance ta, kasancewar ko yanzu dai ɓanna ta riga ta faru. Wannan gunduma ta Junju tana fama da matsaloli iri-iri, kala-kala na gurɓacewar tsarin zamantakewar jama'a. Amma abin da ke gaban mamaki, ai shi wannan basarake na wannan yanki yana cikin tawagar mutanen da ya kamata su sasanta al'umma a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali cikin ƙasar mu ta Nijar gaba ɗaya baki ɗayanta. To amma kuma cikin ƙasa ta yi abin yana ci gaba da gurɓacewa, yana ɗaukar wani sabon salo. Ko da yake wasu rahotanni sun nuna cewa shi kan kanshi basaraken baya iya zuwa a yankin nashi, kasancewar al'amarin tsaro ya yi ƙamari fiye da yadda ake zato balantana tsammani, tun da tsawon wata da watanni wannan gunduma ta Junju Na fuskantar matsaloli iri-iri, kala-kala, kamo daga hare-haren ta'addanci, taho mu gama tsakanin wannan da kuma wancan ɓangare na al'ummar da ke rayuwa a wannan yanki. Sai dai mu ci gaba da addu'a muna ƙarawa Allah Subhanahu wa Ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya ya ba mu agajin gaugawa. Waɗanda suka karkace daga cikin al'ummominmu suka faɗa bisa talalabiyar shetan, muna addu'a muna ƙarawa, in masu shiryuwa ne, Allah ka shirye su, in kuma ba su shiryuwa, ba a shiga tsakanin Allah da bawa ne. Saboda ko yanzu dai ƙasar mu dai ta wahala, al'amura ne ake nan ana ta yi gaba gaɗi ido liƙe, waɗanda kuma bisa ga dukkan alamu ba su aikuwar ɗa da ido. Mutane suna amfani da wannan yanayi da ake ciki tun bayan kwaruwar al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023, wanda a dalilin shi komi ne ya fancakale cikin ƙasar mu ta Nijar. Kasancewar sojoji 16 angulu da kan shamuwa sun game ma ƙasa kai da su da wasu mayagurban 'yan siyasa masu ƙwalwa da zuciyoyin ƙarfe waɗanda ke neman biyan buƙatar kansu, ba abin da ya sha musu kai dangane da abin da za a biyo baya cikin ƙasar mu ta Nijar. Kowa abin da rayuwar shi take so shine yake ƙoƙarin aikatawa. Mutane na karya inda ba gaba, ana yi ma shari'a karan tsaye, wanda baka ra'ayi guda ɗaya da shi ko kamar sheri a kame shi, an haɗa mutane faɗin albarkacin baki. Hakkin ɗan adam ya zama maraye cikin ƙasar mu ta Nijar. Kwas samu wani ɗan gutsire na mukami sai ya aikata abin da rayuwar shi take so. Shi kuma ko a so ko a kiya, duk wanda ya aikata abin da zuciyar shi take so, to ko ba daɗe ko ba jima sai ya yi da na sani, a daidai lokacin da da na sani ba za ta yi mishi amfani ko musƙala zaratun ba. Kuɗi ba abin da ke faruwa cikin RTN, inda DG da ministan sadarwa na su waɗanga sojoji suka yi amfani da wata dama a daidai lokacin da hankalin al'umma suka karkata wajen zaman taron nan na cin amanar ƙasa, su sai suka yi profite kan wani attaché de presse su da wasu shafaku da mansu, kai dai mutane na kusa da su, su ne aka yi ta tura masako ta hanyar email, yayin da wasu suke nan suna zaman jiran gawan shanu. Waɗanda suka share shekara da shekaru cikin wannan ma'aikata ta RTN, to da yawa fa daga cikin ku sai dai Allah ba ku hankuri, sai dai a ci gaba da amfani da ku. In aka muku matsan lemun tsami, daga baya sai a yada kwalhot. Kasancewar da yawa daga cikin ku sun riga sun tsufa, shi ko baka lokacinka sannan kai na wani. Kana shi kana gani kana kuma saurari, rana za ta zakkuwa wanda baka iya barkata komi. Dole cilas sai dai ka yi hankuri ka koma zaman gida, ka yi abin da ake ce ma yaro ci ɗakka in ka tara. Amma dai kakin mu karkare shi wannan shiri na wannan rana, ba mu gajiya da jayo hankalinka ya kai Cani a kanka an kare ka lura ka gane, ka tausaya ma kanka da kanka Cani, ka tausaya ma ƙasanmu, saboda an yi amfani da kai an fancakalar da komai cikin ƙasar mu ta Nijar, an ya matsar da al'amura, tattalin arzikin ƙasar mu duk ya ruguje, mun yi ban kwana da zaman lafiya da kwanciyar hankali, an ɓata tsarin zamantakewar jama'a. Cani, wallahi duk wanda ya aikata abin da ran shi yake so, wata rana fa sai ya yi da na sani. Kuma duk wanda ya ci amanar ƙurce shi, ko ya so ko ya ƙiya, sai tsukun shi ya ci amana ta yi. Ba yau ake ji ba Cani, gobe. Kasancewar rayuwar duniya tana da tsawo. Cani, ka tausaya ma kanka da kanka Cani. Wallahi hanyar da ka ɗauko ba mai ɓillewa ba ce, ba mai ɓillewa ba ce Cani. Waɗanga masu yi ma shigo-shigo ba zurki Cani, unhani da kai ne za su yi, daga baya su koma suna dariyarka. Mu dai duk yadda za ta kasancewa, ba ka cewa ba mu taimake ka ba ta hanyar gaya maka gaskiya, duk da irin ɗacin da ke da kwai a cikinta. Amma daga baya za ka gane mutane na gaskiya irin na haƙiƙan waɗanda babu son zuciya cikin lamarinsu. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.